Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, abokan arziki, abokan nema, yayunmu da ƙannenmu, ogoginmu, mentors ɗinmu, ina muku gaisuwa da fatan alkhairi, da fatan kuma an wuni cikin ƙoshin lafiya, da fatan iyalanmu dukka suna cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sa haka. Allahumma amin. Rap Pi, Rap Pi, Rap Pi, wato WPi. Wato ‘yan uwa, yau za ku ji ni da wani sabon al'amari a wajen wasu, wasu kuma ta iya yiwuwa sun sani. Amma maganan gaskiya, mu a nan arewa gaskiya ba mu ɗauki wannan abu ba da mahimmanci, duk da dai wasu har yanzu ba su sani ba har ga Allah. A yanzu ne nake roƙon Allah, Allah ya sa mentors ɗinmu da sauransu mu tashi mu tsaya da gaske mu tallata wannan abu kaman yanda muka tallata Pi a baya. Wato abin da ya sa na kira Rap Pi kuma ya sa ni na yi voice a wannan lokaci, wallahi ina cikin ɗan aiki ma ya sa na ce lalle wannan abu na ga ya yi yawa a sauran kafafen yaɗa zumunta kamar su Facebook, TikTok da sauransu da sauran wasu group group da nake ciki na kudancin ƙasan nan. Don gaskiya sun ɗauki wannan mining da ya fito sabo aka yi launching ɗin shi, kuma under Pi ne aka yi launching ɗin shi, mai suna Rap Pi, ana ce mishi WPi. Wato ga wasu bayanai nan da na turo tare da wani bayanin ɗan kudu da yake bayani yake fahimtar da mutanensu akan wannan mining na Rap Pi. Ni kusan kaman ɗan sharhi zan yi da Hausa don mutanenmu su fahimci wannan mining da ya fito, hankalinmu ya ɗan karkato kai kaman yadda muka tara Pi ba ƙaƙƙautawa, domin mun fi su yawa da wasu dabarbaru daga can kudu. Wannan mining na Rap Pi ba jimawa ya aka yi launching ɗin shi ba, kusan a taƙaice ga bayanansa kamar haka a rubuce, zan dai ɗan tsatsallake wasu wajaje. An yi launching ɗin shi 20 ga watan 5 ɗin nan da muke ciki, 2025 aka yi launching ɗin shi, wanda kusan group group na mutanen kudun nan wannan abu ya ɗauka, har a TikTok za ka ga shi suke ta talla. Mu kuma har ga Allah bibiyan group, na bibiyi group ɗinmu daban-daban da ke nan arewa, group ta fi 150. Wallahi tallahi ban ga ana tallan wannan abu da yawa ba, saboda har ga Allah mutanen mu hankalinsu bai dawo kai ba. Shine dalilin da ya sa na ce to lalle yau bari na yi voice.